Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kamu irin wannan rana mai sirri a lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce rana Alhamis, ranar ɗaukan cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 5 ga watan Jumadal Ula, hijira Annabi alaihi salatu wassalam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1446 bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina, alai afdalu salat wa atammu taslim, wacce ta daidai da 7 ga watan Nuwamba, watan 11 kenan a miladiya, shekara ta 2024. Muna wannan gari na Doka, cikin gari wacce take yankin ƙaramar hukumar Ungogo a jihar Kano ta Najeriya. Wannan maulidi wanda matasa ke shiryawa saboda ƙaunar manzon Allah. Mun samu malamai a wannan guri da masu gari da dukkanin manya, domin duk wanda ya zo taron manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babba ne. Malaminu yan zoka yanzu wanda ya gabatar da yabo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya tattauna da mu a cikin lamarin girma na Sayyidina Rasulullah, kuma a ciki yake cewa ya ji wani ya ce gudunmawar Shehu, gudunmawar Shehu Ibrahim. To da yawa irin waɗannan abubuwa suna zama zalunci ga waɗanda suke furta irin wannan maganganu, domin wasu su a gurin taron maulidi suke yi. Kuma gudunmawar Shehu Ibrahim ta farko, wanda yake neman a bashi amsa musamman a gurin maulidi magana, to shi kansa maulidin a nazzama shi da irin haka, a faɗi manzan Allah, a yabi Annabi, a karanci hudubobi, a ja hankalin mutane dangane da abin da suke ciki a yanzu don tanadin gobe. To duka gudunmawar Shehu Ibrahim ne. Shi maulidi yana daga cikin gudunmawar Shehu. Sannan ya yi magana a kan tafsirin Ƙur'ani, yassarewar Alƙur'ani. Maulanmu Shehu radiyallahu ta'ala anhu, tare da dama Allah ya yi alƙawari zai yassare Alƙur'ani, tunda ya ce wa laqad yassarna alqur'ana lizikri wa hal min muddakir. Hakika mun yassare Alƙur'ani don karantawa, don wa'aztuwa da Alƙur'ani. Shin akwai wanda ya wa'aztu da haka? Tare da haka Allah yana ta yassare Alƙur'ani tun daga zamanin manzon Allah, amma Allah bai kawo marka-markar zubar ruwan saman hadda Ƙur'ani da sauwaƙewa ba sai a irin wannan ƙarni na bayyanar Maulana Shehu Ibrahim. Kuma asalin dai al'amarin ƙudura ce ta Allah dama. Idan wannan matsayi ya yi da ƙudurar Allah, su koma mu'ujizar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daga nan kuma sai koma karama. Annabi alaihi salatu wassalam a gabansa wanda suka haddace Alƙur'ani mutum tara ne suka haddace Alƙur'ani a gaban manzan Allah, mutum tara ne. Akwai Tamimu Dari a ciki, akwai Mu'azu bin Jabalin a ciki, akwai Zaidu dan Sabitu a ciki, akwai Ubayyu bin Ka'ab a ciki, akwai Abu Dardai a ciki, akwai Abu Ayyub al-Ansari a ciki, akwai Abu Zaidin al-Ansari a ciki. Sannan akwai Sayyidina Usmanu bin Affan A cikin mahaddatan a Alƙur'ani a gaban manzon Allah. Waɗannan mutum takwas sun haddace Alƙur'ani. Akwai cikon na taransu wanda ya ɗan kwanta mun sunansa, amma dai mutum tara ne. Shehu Ibrahim ya kawo su a cikin ainihin firiya da tafsiri, su waɗannan mahaddata na Alƙur'ani su ce mutum taran ba. Kuma ba za ka ce da Allah dan me ya ƙaddara su iya mutum taran ba. Wani alƙalami ne na sirri abin da ya danganci manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma alƙalami ne na sirrin Alƙur'anin su waɗannan mutane tara. To amma da Allah ya dinga yassare abun, kamar yadda malam ya ce, da Borno ake zuwa a tafi Kiskali, a je Lakka, a ci Kanzo, a shiga Badawi. Duk alhamdulillah a cikin ƙarƙarinmu duk wasu abubuwan da nake faɗa ya da mun je mun waɗannan wuraren. To amma Shehu Ibrahim shi addu'a ƙwarai da gaske a cikin littafinsa Alkibritul Ahmar, sunan littafin. Shi littafin Alkibritul Ahmar, shi ya yi tawassali ne da Alƙur'ani tun daga basmala har ya zuwa minal jinnati wan nasi, sai ya yi ribaz ya koma. To da ya zo cikin Suratul Furqan, abin da yake faɗa a cikin baitin sai yake cewa: faltaja alan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. A cikin Suratul Furqan, saboda da fa'un ne yana so ya tawassuli da ita, yace: faltaja alan hifza kitabikal karim, Allah ka sanya haddace wannan littafi naka mai girma ya zama karamati, karamata, ila liqa'ikal azimi, har ya zuwa gamuwa da kai mai girma. Furqani kenan. Idan kai yo kasa daga Suratul Furqan sai Suratul Shu'ara. To a cikinta ne shau yake cewa: shauƙi wa hubbi fika la yashfihi siwa hululi warta hali fihi. Bege na a cikinka ba abin da zai warkar da wannan ruruwar bege siwa hululi warta hali fihi, sai in sauka in dawo, in sauka in dawo. To Allah ya karɓi addu'ar Shehul Islam, aka fara harkar karatun a biya wa yara gaba ɗaya. A nan Najeriya, Maulanmu Shehu Tijjani bin Usman sun yi tafiya da Shehu Malam ɗan Almajiri, shi ma ɗan Almajiri ya gano irin wannan, kuma da izini aka zo aka buɗe irin waɗannan karatuttuka na a sauke Alƙur'ani da yara gaba ɗaya. Yau ga makarantu nan da yawa daga gidaje na almajiran shehu, irin su Malam ɗan Kyallori, irin su Malam Manzo Arzi, irin su ɗan Almajiri, irin gidan Shehu Ɗayar Usman Bauchi, irin su Shehu Balarabe Gusau, da sauran gidaje na sadatu, gidajen mahaddata. Ko mu a nan nahiya ta Ungogo, wadda Maulana Shehu Malam Inuwa bin Abubakarin Almadabawi shine mahir na Alƙur'ani, wanda kusan duk wasu mutane na nan nahiyar sun je Dala ko sun tura 'ya'yansu saboda neman irin wannan. Shi Shehu Malam Inuwa, silsilarsa ta ijaza, duk da Shehu Ibrahim ya bashi ijaza gaba da gaba, amma ya fi alfahari da silsilar da ta haɗu da Shehu Malam Tijjani. Saboda haka gudunmawar Shehu tana da yawa Akan abubuwa cewa shehu mai yayi. Idan ka ji an yi karatun Alƙur'ani a rediyo, to Shehu Ibrahim yana da kamasho a ciki, kamar yadda na faɗa shekaran jiya a garin Beli can gaban Fulatan. Na kawo wannan maganar cewa idan mutum ya karatu a cikin kaset aka sa a rediyo ko MP3, to idan Allah ya karɓi wannan abun, shehu yana da kamasho a ciki. Saboda shehu ne yana cikin jirgi, sai wani bature sai ba shi wani ƙur'ani, shehu sai ga akwai gyara a cikin ƙur'anin, an baddala yake, an baddala wasu abubuwa. Kuma kuma Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukar da wannan zikiri, alƙur'ani kenan, kuma mu masu kare alƙur'ani ne, inji Allah. To da shi ya ga haka, to da ya zo Misra wurin wannan shugaban ƙasa na wannan zamani shine Jamal Abdel Nasir. Shehu ya ce lalle a ɗau mataki a kan lamarin Alƙur'ani, a yi tasjilinsa. Allah ji kan Sheikh Abubakar Ɗahiru Kurmi, wanda yake shugaban majama'u Ahbabi Sheikh ta ƙasa, wanda yake yayi wafati 'yan shekaru ɗaya biyu da suka gabata. Ya karanto wannan wani lokaci a wata muhadara da aka gabatar a hall na a Sheikh Rabiu. Saboda haka ya ce a lokacin da shehu ya kawo a fara karanta Alƙur'ani a Garmaho a garin Misra, to sai ake ganin wane malami za a sa. Wannan ta'aliki nake akan magana cewa shehu mai yayi. Ai duk abin da ake tattauna a addini a yanzu, duk inda za ka shiga akwai gudunmawar Shehu Ibrahim, ta inda ka sani da ta inda baka sani ba, kuma ko mutum ya yadda ko bai yadda ba. Saboda ya dan tuna min wasu abubuwa ne, saboda mu da duniya muke magana gaskiya, kuma yadda Malam Ibrahim ya faɗa, duk duniya in dai sharɗin ka ya cika kana jin ya lahaja, za ka iya jin wannan. Kuma zamani ne na bin ƙwaƙwaf, na bin ƙwaƙwaf, wato wadda mutum in ya ji abu zai je ya bincike wai haka abin yake ko ƙarya aka faɗa. Domin mun fi son mutum ma ya misalin ya je ya bincike sai ya tabbatar da abin gaskiya ne. Saboda haka a nan Misira sai aka samu wani malami yana yin karatu a cikin masallacinsa mai daɗin karatu. Sai aka same shi aka ce shin zai iya karanta Alƙur'ani a biya shi? Sai ce ai shi ba shi an biya shi ba ma, abinda zai za a nashara shi a duniya. To wannan malami dai shine wannan ƙari'i wanda ake kiransa Khalilu Husari. Wannan Khalilu Husari shi muke magana, makaranci ne a duk duniya. Shi ya karanci Alƙur'ani, amma da ruwayar Hafsu ya yi karatun Ƙur'anin, sai da ya ainihin wato fayafayen garmaho guda 60 daidai aka yi kwafinsu. Shugaban ƙasa na Misira Jamal Abdul Nasir ya ɗauki guda 60 ya turo da Shehu Ibrahim guda 60 da aka yi kwafi. To Shehu radiyallahu ta'ala sai ya baiwa rediyon ƙasar Senegal a wannan lokaci. Shugaban ƙasar Senegal shine Senghor a wannan lokaci. Shehu ya ce su dinga buɗe tashar su ta rediyo a wannan lokaci da wannan karatu. Ko da yake shehu da ya karɓi wannan fayafayen garmahu guda 60, shehu ya ce gaskiya karatu ya yi. Shehu Ibrahim muke nufi. Ya ce karatu ya yi, amma wannan an yi shi ne da ruwayar Hafs, amma shi ya haddace Alƙur'ani ne da ruwayar Warshi. Sai Shehu Ibrahim sai ya ce yana da kyau Khalilu Kusari ya sake yin karatu da ruwaya ta Warshi wadda muke yi a nan Magrib. Haka Khalilu Kusari ya sake maimaita wannan sauka, Sai da aka samu fayafayen garmau saboda maddojin ruwaya ta Warshu sun fi tsawo fiye da maddojin ruwayar Hafs. Sai zamana an samu fayafaye har guda 66 maimakon guda 60 na ruwaya ta Hafs. Shau ya ce gaskiya ne, don ruwaya ruwaya ce, amma ruwayar da na haddace Alƙur'ani da ita gata ta bayyanar da sunan Allah. To wannan kafin a buɗe Iza'atul Qur'anil Karim min al-Mamlakat al-Arabiyyah Saudiya aka yi wannan, kafin Saudiya ma ta buɗe gidan rediyon ta na Alƙur'ani. Saboda haka a nan Najeriya, duk wanda ko Afirka ma ko a duniya, duk wanda ya ji karatu na Alƙur'ani ta wata ala da za ta kai nesa, gudunmuwar Shehu Ibrahim. Saboda wani abu na tarihi ne. A nan Najeriya lokacin da aka yi rediyo, musamman a nan arewa, aka yi Rediyo Najeriya Kaduna, daga baya aka zo aka yi Rediyo Kano AM, an yi ta baba akan halaccin karatun Alƙur'ani a rediyo. Wasu suna cewa haramun ne a sa karatun Alƙur'ani a rediyo, saboda a ya tunaninsu ya za a yi inda ake sa karatun Ƙur'ani kuma a cire karatun Ƙur'ani a sa goge ko a sa kukuma ko a sa garaya ko kuntigi ko gangi ko wani abu, bai halatta ba zuwa ya fahimtar su. To sai Allah ya kaddara a lokacin Sarki Sanusi na ɗaya aka yi, Khalifa Muhammadu Sanusi ɗan Abdullahi Bayero, wanda ya hau mulki a shekarar 1953, ya hau mulkin Kano kuma ya yi murabus a 1963, shekararsa 10. To a lokacin sai ya ce shi yana da malami a duniya wanda zai tura masa fatawa, sai ya tura wa Shehu fatawar halaccin karatun Alƙur'ani a rediyo, shin ya halatta ko bai halatta ba? Shehu sai ɗaya takarda ya ce karatun Alƙur'ani a rediyo ya halatta. Shi ai a lokacin da aka sa karatun Alƙur'ani, a lokacin da rediyo take karatun Alƙur'ani, to sannan Alƙur'anin ne. Amma idan aka cire aka sa wani abun da ba Alƙur'anin ba, to rediyon ta koma wannan abun ba Alƙur'anin ba. Ya kawo hujjoji da yawa, hatta akan jikin ɗan adam ma Shehu sai da ya kawo, ya ce ai bakin da yake karatun Alƙur'anin da an bata masa rai ba an mamaki ba ne lulluƙa a shari'a. Kaga lokacin a shari'an bai karatun Ƙur'ani daban, lokacin da yake karatun Alƙur'ani daban, saboda haka ya samu makaranci in ta ɓace lulluƙa ta da idigamunta da kifa'inta da komai, kuma za a karatun kuma koma karatu. To wannan Shehu a lokacin da ya wannan wasiƙa ma, duk da yake ba wannan haka ce in yi ba, amma dai wani abu ne aka yawa aka rabu kallahu. Ai wato mutane jahilcin su yana fitowa fili ne in suka ce ba su san gudunmawar Shehul Islami ba. Saboda haka a lokacin da ya wannan wasiƙa, wasu malaman Kano sun yadda, amma akwai wasu malamai a wani gari a Najeriya yammacin mu, wasu daga cikin malaman Zaria suka ce wannan hujjar bata gamsar da su ba. To wannan ce ta sa Shehu sai ya littafi guda, ba ma magana wasiƙa ba, sunan littafin Alhujjatul Baliga fi Kauni Qira'atul Qur'ani fi Radio Sa'iga, sunan wannan littafin kenan. Shi yasa mu da muke magana a rediyo, hatta lokacin ranar rediyo in ta zo, in suka tambaye mu, muna kawo musu cewa gudunmawar Shehu Ibrahim, muna kawo musu reference a wannan littafin. A lokacin sai zama da Shehu Man Tijjani daga nan Kano suke tafiya Kaduna su je su yi karatu a rediyo, saboda Shehu ya halartar da abin da nassin Alƙur'anin kuma da nassin hadisi. Shehu ya sake kawo misalai ma bayan wancan maganar a shari'a. Shin wanda yake ɗauke da Alƙur'ani a kansa makaranci, shin baya shiga cikin toilet in ya ji ba haya ko fitsari? A ina ƙur'anin yake a wannan lokaci? Shi dai hafizi yakan iya ba haya, yakan iya bawali.
Janaba ta kan iya samun sa. To Qur'anin fita yayi? Ba fita yayi ba, yana nan. Duk da abubuwa da saboda haka Shehu da kansa ya zo nan Kano, ya yi awa guda a cikin rediyo Kano yana yin jawabai da Larabci. Maulana Shehu Man Tijjani yana fassarawa. To wannan yana daga cikin gudunmawa da Shehul Islam bayan maganar addu'ar haddar Qur'ani da kuma nashara shi, hatta karatu a sifika ɗin nan, wannan sifikar da muke riƙe da ita. Shehu Malam Abdullahi Uwaisu ya ce lokacin da aka kulla loud speaker a masallacin gidan sarki, wasu da yawa daga cikin waɗanda suke ganin haramun ne a yi mu'amala da loud speaker sun daina zuwa masallaci saboda suna ganin haramun ne. Kaga da tuna an maida musulunci ba gidajen addini. Duk waɗannan abubuwan ka koma ga annabawa, duk da akwai irin su jirgin sama, hatta turawa wasu lokacin da aka fito da jirgin sama, wasu daga cikin turawan ba sa hawa, amma Shehu ya karaɗe duniya a lokacin a cikin jirgi yake hawa. Zaka ji yana fagadartu awtani wa ahli wa usrati ajubul fala lam ashku qaddu kalala li Hancock min Bangkok jaa khadimukum yuwali lakal asfar wa huwa dala bi Baljika yawman. In ya zo nan Najeriya zaka ji yana bi Azare bi Kano min Okene li Kaulakin bi Lagos ahbabun kiramun ajillatun fa ashkuruhum udi lahum bi du'ai. Duka da zaka yana tajawulata a cikin mu'azzamul buldan. Har Senghor yake tambayar Shehu, ya ce dattijo ga ka dattijo, amma kana hawa jirgin sama baka jin tsoro kada jirgi ya faɗi da kai? Dattijo yanzu ga ka dattijo gashi kana hawa jirgin sama, baka jin tsoron jirgin nan ya faɗi da kai? Shehu sai ya masa wani ilgazi haka, ya masa wata tauriya haka, ya ce a ya za a ji tsoron hawa jirgin sama bayan tun ina yaro, tun ina jariri nake hawa. To Senghor sai ya mamaki ya ji, baba da cije ban gane wannan magana cewa kana jariri kana hawa jirgin sama ba. Ya ce a abin da nake nufi, lokacin da aka haife ni iyaye na mata suna ɗauka Allah ya raya, mai aka samu, namiji aka samu, ya sunansa Ibrahim, Allah ya raya wannan ta miƙa wannan, wannan tafiya da Allah ya so kayar da ni a lokacin, ai zai kayar da ni kuma in faɗo mutu a hannun matan. Allah ne ke riƙe da ni, ta shi ke riƙe da ni a saman jirgin sama. To kare kaina a cikin jirgin sama, daman shekarar da aka haife shi jirgin saman ma ya fara tashi a 1900, jirgin sama ya fara tashi a 1900, shekarar da aka haife shi Ibrahim, a shekarar jirgin sama ya fara tashi, shekara ta 1318 a shekara ta hijiriya. To wannan kenan. Abubuwa na gudunmawar Shehu Ibrahim suna da yawa. Hatta masallaci a yi hasumiya, Sarki Abdullahi shine ya fara zuwa aikin haji a cikin sarakunan Fulani, ya je ya ga wannan irin jiri a masallaci mai hasumiya. To bayan sun gama da Shehu Ibrahim da ya zo ziyara, ya ce a ɗaga masallaci, saboda duk garin da gininnukansu suka fi masallacinsu tsawo, to Allah yakan bar garin, wato ba ɗaukaka da yawa. Amma idan masallacin gari ya tsawo, ya yi kankankan da gininnuka ko ya fi tsawo, to Allah yana ɗaga garin. Ya ba da shawara aka zo aka yi wannan masallaci. Haka yawon wa'azi ɗin nan, haka sunnar gemu, haka sunnar rawani, haka sunnar kabudu, haka sunnar kadi kamatis salatu, kadi kamatis salatu sau biyu, haka sunnar assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, haka sunnar asham mai raka'a 20, haka tahajjudi. Ba wani abin da wani mai da'awar addini zai fito masa sai mun sa masa alama ko gudunmawar a ciki wallahi. Duk wani abin da ya gani, hatta karatun da ake ta yi na hadisi, a karanta Sahihul Bukhari, Muslim a masallacin Shehul Islam, mutanen kaje mutanen Mauritania ne, Larabawa jinun, jikokin Sayyida Fadima, jikokin Sayyidina Aliyu, haka za a gani ana ta karanta. Haka tafsiri, Yanzu ji tafsiran da ake yi azumi in ya zo, ka ji duk malamai sun ɗauka tafsiri. To a nan Najeriya ko mutum ya so ko bai so ba, kuma na faɗa da cika baki ba yanda mutum zai dole haka abin yake, ba wai shaci faɗi ba ne. A nan Najeriya Shehu Man Tijjani bin Usman shi ya fara tafsiri na azumi akan tebur. A dai samu wani ya zauna ya ja baki wani ya fassara, Shehu Man Tijjani ne. Har a lokacin da Audu Bako ya zo wucewa da shi da Uba Lida. Mintocin ku ba sai dai ku yi haƙuri.
Mun gode.
Yauwa, duk ta inda ta kwana sha ne, wancan ne ya tuno min wasu abubuwa.
Alhamdulillah.
Audu Bako ya zo wucewa ya ga taron tafsiri. Allah ya saka wa Malam Sunusi Manzo Arze, yana nan a raye, masoyinmu ne na gaskiya, wanda shi Malam Manzo Arze yana zuwa tafsiri gaban Shehu Man Tijani, kuma shi ma sahabin Shehu Ibrahim ne, da ƙasa ma ya je Kaulaha. Abin da ya yi ma a zuwansa Kaulaha na farko, shi Malam Manzo Arze idan ya je gari guzurinsa ya ƙare, sai ya sai takardu, sai ya rubuta Qur'ani, sai ya fansar, sai ya ajiye ragowar kuɗi guzuri, ya sai wasu takardun, inda ya za ya sake rubuce da Alƙur'ani ma ya ji. Kai maganar ilimi ko karatu a janabin mutanen Shehu Ibrahim, ina abin yake a yanzu banda zagin mutane ga wasu? Kawai ilimi ne na zage-zage a zo akan abin da mustahabi ne a ta rigima. Kafirai sun raba kawo nan mu kawai suna jin daɗi. Kwanan nan zage-zagen da aka yi akan carbi, a ta zage-zage carbin nan gaba ɗaya, ko da na hannu ko ba da na hannu ba, matsayin tasbihi ma a bayan sallah ai mustahabi ne. Domin a fiqhu awwalus salati takbiratul ihram wa akhiruha salamu ta'lil. Ita sallah daga Allahu akbar shikenan sai a daina magana, a daina komai, sai karatu. In aka yi assalamu alaikum an sallame ka, ko ba kai tasbihi ba sallar ta yi. Ka ji abin da yake karijan anis salatu a kansa kuma ake ta rigima saboda a ɗauki hankalin mutane daga almuhim, abubuwan da suke muhimmai, a zo a yi ta rigima akan abin da. To idan suka ce da hannu, tasbih da hannu da hannu, shin wanda yake na da ake da kafa ake jan wannan din? Shin wannan nazarin da ake ja a lissafa tarbi ga shi misali, wannan sai ba mu amsa idan ana kafa ce da kafa ake ja, ko ba ake ja ake a ƙasa ana cewa carbi ja kanka, carbi ja kanka, hannun ne da yake yi. Saboda haka an ɗauko falsafa ce ta ɗaukar hankalin mutane a kawar da su akan lamarin manzan Allah, a kawar da su akan lamarin gaskata Allah da manzan Allah. Saboda haka tafsiri da ake a Ramadan, Shehu Tijjani a nan Najeriya duk wanda ya tana da kamashi a ciki, hatta sauke Alƙur'ani a cikin sallar tarawih din, Shehu Tijjani ne ya fara ɗabbaka, saboda ya je ya ga haka shehu yake yi. A sauke Ƙur'ani a ashan, ba wai sallar tahajjudi ba, wannan da aka fara ta ɗazu ɗazu, sallar dare in Ramadana ya zo an yi kwana 20 ana neman lailatul qadri. Ai wanda ka tambaya nan dai ba ɗan ƙaramin yaro ba ya san da duk ba a yi a nan wajen. To a Najeriya ma gaba ɗaya Ishaqa Rabi ne ya kawo ta Najeriya. Dole na wo muna da tarihin su. Ishaqa Rabi ne ya kawo ta. Duk wanda ya shi ko Ishaqa Rabi, waye Rabi'un, waye Ishaqa? Ishaqa ɗan Rabi'u, Rabi'u ɗan Tinki, Tinki ta Saye. Saye dai nan Bichi local government. To kaga duk waɗannan abubuwa wato abu ne wanda ake kawar da hankalin mutane a ce mai wane mai wane maƙiyinka. Ai gaba ɗaya ma kafirai sa suka yi ma an zala lahu min shay'in. Kafirai sa suka yi duk abin da Allah ya saukar ɗin nan ba abin da yi. Allah ma fa Allah ba abin da ya ji kafirai. Saboda haka gudun shehul islami tana da yawa, hatta yawan yaɗa sallama ɗin nan ma kanta da sauransu. To Allah ya saka musu da alhairi.
Audu Bako.
Na Audu Bako da suka wuce da shi da Ubalida, sai shi Audu Bako yake tambayar Ubalida, ya ce wai me yake a can? Sai yake tafsiri yake. Na kawo maganar Malam Sunusi Manzo Arzi, shi ya kawo wannan a wata muhadara, saboda a lokacin tun mutane ba su da yawa, an lissafa da azumi a nan 'yan mota sama da mutum 12,000 suna zuwa sauraron tafsirin Shehu Tijjani. Amma da ya zauna ca zai an su tura rahimakumullah arrahimuna yarhamuhumur rahmanu tabaraka wa ta'ala, Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Wallahi ko tari, in ji sahabbansa wanda suka zauna a gabansa, tari mutum sai dole zai yi. Shehu Tijjani yana daga cikin abin da ya samu ɗaukaka, akwai magana cewa in zai yi karatu dole sai an yi shiru. Yana daga cikin wannan halin Shehu Tijjani. Saboda haka Audu Bako ya ga wannan taro ya ce me ake? Aka ce ai tafsiri ake. Sai ya ce da Ubalida to lallai sai an kawo masa 'yan sanda saboda taron jama'a. Shine sun tabbatar da kawo 'yan sanda gidan Shehu Tijjani ana karatu. Wannan kuma kalmar a kawo 'yan sanda da magana tare da Ubalida ne, shi kuma a gurin Malam Fadl dan Almajiri shi ya faɗa haka, saboda matasa ne sun istidrakin wannan a rayuwarsu. Mu in ka gan mu na ɗazu-ɗazu ne, kuma na ɗazu-ɗazun ma ba a cikin birni muka taso ba, abu ne wanda muna nan garinmu ne, mun yi harba bandan koka mun bera gabiya, kawai dai wani abu ne Allah ya kawo wani istidraki aka yake tafiya. Yanzu sai ga kamar matin ana ko yara aka dubu akan wannan, wallahi duk ba haka bane. Zalika fadlullahi. Muna gaya duniya mu ba mu da wani karatu ko wata wani ilimi ko wata nasaba, ba mu da wannan, kawai falala ce ta Allah kur. Yawa falala ce ta Allah ko irin waɗannan tarihan da yawa da tije daga cikin shehannan wani lokacin faɗo ne sai da tije ce a ina aka san wannan, aka ya aka ya aka ya aka ce kaji kaza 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 aka yi, Allah ya za mu riƙe wasu abubuwan sai a ci gaba da yin haka. Saboda haka dai ala iya halin gudunmuwar Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala a duniyar musulunci, mutumin da a Misra ake cewa misalika alfun, amma shi da ya je sai da ya ja musu huɗuba a masallacin Misra a lokacin shugaban jami'ar Misra Shaltut. Bayan kuma abin da Malam Sheikh Man Tahir Abubakar Kurmi yake faɗa, wallahi tallahi ba a gaya wa shehu zai yi wannan huɗuba ba, da ba wani baƙar fata da ya hau wannan mambari a Alƙahira, a wannan jami'a ta Alƙahira, sai shehu ne ya yi. Kuma saura 'yan mintoci aka ce shi zai sallasa, ya ja sallah ya huɗu ba ƙa'ima. Bayan ya gama suna rungume shi suna cewa addinin musulunci ba zai gushe cikin ɗaukaka ba matuƙar akwai irinka, suke yawan shehul islami. To waɗannan abubuwan sun fi gaban a ƙirga, suna da yawa. Bari mu tafi Saudiya. Faisal, ku bi tarihi, ba wai ku ba, na san suna ganin mai na duniya. Ku bi tarihi, waye Faisal sarkin Saudiya? Faisal saboda jin izza da girma na matsayinsa Balarabe, Larabawa suna da jin izza da darajar da Allah ya ba su. Da Allah ya faɗa a zamanin manzon Allah ya kawo aya, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Amma wallahi duk da haka Laraba suna da wannan bambancin launin fatar. Faisal a zamaninsa idan ya hannu da mutum sai ya wanke hannunsa, ko kai waye in yi hannu da kai sai ya wanke, saboda kawai yana ganin kai baƙar fata ne ko kai ba kowa bane. Amma sai gashi Faisal da kansa shayi yake zuba wa Shehu Ibrahim. Khadimaka malikul muluka wa amraha khadimaka makhdumul muluki amira muta'an aminan. To a lokacin Faisal turmutsutsu yayi yawa akan lamarin Maƙamin Ibrahim, wannan inda Annabi Ibrahim ya taka dutse ya lotsa, duk wanda yake ganin ɗakin harami ko a kallo kallo ne, akwai wani ɗan ɗaki mai raga-raga na gwal a kusa da wajen nan, Muƙamin Ibrahim ne. Wata khizu min Muƙamin Ibrahim musallan, ko wata khazu, an karanta da fi'ili amri, an karanta da fi'ili madi, ya bambanta daga wace ruwaya kake karantawa. To a lokacin su mutanen Saudiya sun ga ana turmutsutsu a jikin Muƙamin Ibrahim, suka yi taron conference na malaman duniya. Shehu Ibrahim sannan yana nan, baba suke cewa da shehu, malamin can ne fa ya kai wani ba yawa, baba suke cewa da shehu. Saboda haka malamai suka tsaya za su ba da fatawar a lalle a rubuta a cire Muƙamin Ibrahim, a matsar da shi daga inda yake. Shehu ya ɗaga hannu a wani taro ya ce kada a cire Muƙamin Ibrahim. Sai ƙuri'a ta rinjayi shehu. Malaman da suka ce a cire sun fi shi yawa. Shehu cikin dare ya rubuta musu littafi.
Ya ɗau takarda ya rubuta hujjoji kar a cire Maqami Ibrahim. Sunan littafin Sabilu Salami fi Ibqa'il Maqami. Sunan littafin kenan, Sabilul Maqami, Sabilul Salami fi Ibqa'il Maqami. In ana son zaman lafiya, to a bar Maqami Ibrahim a inda yake. Suka duba suka ci ai su dai kawai sun rinjaye Shehu, sai suka ɗauko muhandisun. Wannan kuma farkon wannan kisar a gurin Shehu Mahmudu Salga na jita, saboda ruwaya kai a gurin wakaji, kai a gurin wakaji, saboda an kai lokacin da kada a create ɗin wani abu kawai da gangan a saki. Saboda haka suka ce sun rinjaye Shehu, suka ɗebo muhandisun. Wato an ce muhandisun injiniyoyi, suka zo suka auna, suka auna, suka ce zai yiwu a iya cire wannan Muƙamin Ibrahim ɗin daga jikin Ka'aba, amma idan an sa nakiya, idan an sa nakiya, idan an sa nakiya za ta ragargaza Muƙami Ibrahim, amma ita kanta Ka'aba ɗin za ta ragargaji saboda a haɗe suke a ƙasa. Da suka ga haka sai suka bar abu. To fatawar Shehu Ibrahim ta tabbatar da Muƙamin Ibrahim. Shi yasa nan muke wata wato tauriya, wa fi sababi Maqami Ibrahim zahara muqamu Ibrahim. A dalilin Muƙamin Ibrahim matsayin Shehu ɗin ya fito shi kuma iliminsa. Balarabe ya gamu da Shehu ya ce muna ganin littattafanka na ilimi, kai jagora ne a Afirkiya, sai dai mu abin da kawai muke kallon ka baƙar fata ne kai, kai baƙar fata ne. Da wannan zan rufe a harkar wannan ta'aliƙin. Ya ce da Shehu kai baƙar fata ne, kaga akwai bambancin launin fata kenan. Sai Shehu yake cewa da shi, a to ni baƙar fata yanzu ba zan yi wani abin da duniya za ta karɓa ba. Ya ce ai mu idan baki ya abu baƙin nan muna ganin sa koma baya. Sai ya ce to a to baki koma baya ne. Ya ce to bari in gaya ma wasu baƙaƙen abubuwa sai in baka wanne ka fi so. Shi idan mutum akwai fari a cikin ido kuma akwai baki a cikin ido. Baƙin shi yake gani ba farin ba. Yanzu farin ka fi so ko baƙin? Take Balaraban ya ce baƙin ya fi so, kaga baƙi ya fito kenan. Sai ya ce idan ka ga Alƙur'ani, idan za ka buɗe ka karanta, a jikin farar takarda ake rubutawa, amma baƙin shi ne ƙur'anin. Ba ita ce tawada ba? Ya ce to baƙin ka fi so ko farin? Balaraban ya ce baƙin ya fi so. Kaga darajar baƙi ta fito. Ya ce akwai farin ƙarfe, akwai baƙin ƙarfe. Alhadid, shi alhadidu shi ne mai alhairi wajen noma, wajen huɗa, wajen wasu abubuwa. To baƙin ƙarfe ka fi so ko fari? Ya ce baƙin ya fi so. Ya ce ɗan adam idan an haife shi a rayuwarsa, idan ya taso baƙin gashi ne a jikinsa, lokacin da ya zama kansa ya zama fari fat, mutuwa ta danno da dangadan kenan. Wasu har suke yi idan suna so su yi basaja. Baƙin gashin ka fi so ko farin? Ya ce baƙi ya fi so. Shehu ya dinga lissafa masa, ya ce kai bari ma in gaya ma, tafin ƙafar ɗan adam, ita ƙafar ɗan adam sama baƙi, inda ake takawa shine farin. Ko yanzu ka iya dubawa, tafin ƙafa fari ne amma saman ƙafa baƙi ne. Ce wace to wanne ake takewa? Balaraban da kansa ya ce farin ake take. Ya ce to na take ka. Haka haka yake ai. Kaga bakin ne a sama, kowa zai dinga zai iya duba tafin kafarsa. Kuma mu a Najeriya ma idan ana so a mutum shari sai masa white paper. Farar ai bala'i ce farar takarda, sai ta hana mutum tsayawa takara da wani abu. Wannan shi kenan dai ala ayyi halin. Faidul Ahmadi da aka ce a karanta, sai dai a taƙaice yan uwa, kamar yadda yake akwai summarizing ɗinsa, cewa shi abin da littafin yake nunawa, ya nuna ma tsantsar sirrin manzan Allah, cewa daga Allah sai manzan Allah.
Allah shine haske asala, tunda suratul Nuri haka ta faɗa. Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah al misbahu fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. Waɗannan ayoyi suna magana cewa Allah shine asalin haske, kuma a ƙarshen ayoyin Allah ya ce Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga haskensa. To me hasken Allah? Shine manzon Allah. Fa awwalu khalqillahi nuru Muhammadin wa halla li aslabil ladina qad salamu. Farkon halittar Allah hasken manzon Allah. Wannan haske ya dinga sassauka a tsatsannin waɗanda suka sallama wa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haskensa ya biyo ta jikin annabawa guda bakwai. Akwai annabi Adamu, akwai annabi Shisu, akwai annabi Idrisu, akwai annabi Nuhu, akwai annabi Hudu, akwai annabi Ibrahim, akwai annabi Ismail. Waɗannan wannan annabawan hasken manzon Allah ya biyo ta su. A cikin littafin Faidul Ahmadi, Shehu Ibrahim ya kawo hadisin Sayyidina Ali cewa ya ji manzon Allah ya ce farkon halittar Allah haskensa. Sannan a cikin wannan littafin akwai hadisin Sayyidina Jabiru wanda Shehu Islam ya kawo cewa Jabiru dan Abdullahi ɗaya daga cikin mutane shida da suka fara gamuwa da manzon Allah a cikin mutanen Madina. To shi Jabiru dan Abdullahi yake cewa da manzon Allah da ya samu dama ya ce, ya Rasulullah, ina so ka bani labarin farkon abin da Allah ya halitta. Sai manzon Allah ya ce, ya Jabiru, hakika Allah ya halitta hasken annabi ka kafin komai. Shine laqad abadal maula wa ma samma abidin suwahu fa min anwarihi al-arsh wal falak. Wato duk halittu daga hasken manzon Allah ne. Shine nurul akwanil mutakawwin da muke karantawa a cikin Jawharatul Kamali. Da Allah ya halicci annabi Adamu da kudurarsa da ikonsa ya sanya wannan haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a zazan annabi Adamu bayan sun masa sujjada su mala'iku. Tunda maganar sujjada Allah ya faɗa, wa idza qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha ma yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Suratul Baqara ta yi ishara akan maganar mala'iku da maganar annabi Adam da ya zama halifar Allah. To alayi halin dai saboda lokaci ya riga ya gabata, mala'iku sun tsaya sau sau suna kallon hasken manzo Allah. Annabi Adam ya roki a dawo masa da hasken annabi goshinsa, ya ce a dawo da shi ainihin dan yatsansa har da kuma raguwar ainihin sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abayatai muƙarrarai wanda Abbasu dan Abdul Muttalib iya bi manzon Allah da yake cewa, ya Rasulullahi, ina so in yabe ka. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya wa Abbasu dan Abdul Muttalib yake cewa, ka yabe ni kada Allah ya zubar da haƙoranka kuma kada Allah ya sa ka gura-gura. Shine yayi waɗannan baitoci wanda ɗan gidansu manzon Allah ne yayi wannan baitoci a gaban manzon Allah, domin kanan baban manzon Allah ne. Shi Abbasu mahaifinsu ɗaya da Abdullahi ɗan Abdul Muttalib, da Abbasu da Biraru da Muqawwam da ainihin wato Harisu da Sayyidina Hamza da Abi Talib da Zubair dan Abdul Muttalib, ba Zubair dan Awwamu ba, akwai Zubair dan Abdul Muttalib da Zubairu da Abi Talib da Abdullahi, mahaifiyarsu ɗaya sunanta Fadima, matar Abdul Muttalib ce. Sannan akwai Kusam, akwai Hijil, dukkan su 'ya'yan Abdul Muttalib ne. To shi Abbasu ɗin sahabin Annabi ne, domin ya musulunta ne a kadiyar yaƙin Badar ya musulunta, tunda ba yaƙoƙi za mu shiga ba. To Abbasu dai alayi halin ya ce da manzo Allah, ina so in yabe ka. Manzo Allah ya ce, ka yabe ni kada Allah ya zubar da haƙoranka. Shine ya ci gaba da karanta waɗannan baitoci: min qabli hadibta fi hilali wa fi mustawda'in haythu yuqsafu al-waraqu thumma habatta al-bilada la basharun anta wala mubghatun wala alaqu mudaharan tarkabu as-safina wa qad aljama nasaran wa lahu al-gharaqu wa ratta nar al-khalil muktataman tajulu fiha falazataha tariqu tunqalu min salibin ila rahimin idza mada alamun ba da tabaqu hatta tawabaituka al-muhaymin min khidfa aliya ta tandugu Wa anta lamma wulidta asharaqatil ardu wa ba'at bi nurikal ufuq. Wannan shine muhallin shahid maganar maulidi. Waɗannan baitoci suna da fassarori fassara, amma dai Abbas a gaban Annabi ya ce wa anta lamma wulidta, ya Rasulullahi, haƙiƙa kai yayin da aka haife ka, asharaqatil ardu, ƙasa ta yi haske, wa ba'at bi nurikal ufuq, sasanni sun yi haske da hasken ka ya Rasulullah. Fanani fi dalika biyai wa fi nuri wa subul rashad na tariqu. Mu ma a cikin wannan tafarki da tafarkin shari'a muke kutsawa. To waɗannan baitoci sun zo. Daga nan abubuwa da yawa sun afku ne saboda yanayi na lokaci. A maganar Abdullahi dan Abdulmutallib, wata rana ya yi bacci a kwazazzaban harami, sai ga wasu sarƙoƙi guda huɗu, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a kan bishiya, a ɗaya a kan Ka'aba, ɗaya kuma ta zama koriyar bishiya da ganye mai haske, amma ahalin sama da ƙasa suna shan inuwa da wannan bishiya. Ko da gari ya waye, mahaifin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi masu fassara mafarki akan cewa me ya fassara mafarkinsa, suka ce wanda zai yi imani da Allah shi za ka haifa. Haka abin ya kasance kuwa, sai zamana shi sai dai Abdullah mutum ne mai jamala cikakkiya, son kowa ne shi Abdullah ma dan Abdul Muttalib. Saboda haka ya zamana ainihin mataye suna ta kwaɗayin ya aure su. Har ya inganta akwai wata Bayahudiya wadda ta ga hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a jikin Abdullahi dan Abdul Muttalib, take cewa da Abdullahi dan Abdul Muttalib, ka afka a gare ni, zan baka adadin abin da aka fanshe ka da shi. Yake cewa a'a, ni da in aikata haramun gara na mutu. Ɗa yana kare mutuncinsa da addininsa, halal ɗin bata bayyana ba, amma zan ci gaba da nemo ta. Ita wannan Bayahudiya ta ga hasken manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama a jikin Abdullah, shi za ta ce za ta ba shi raƙumi 100. Shi ko raƙumi 100 diya ce ta ɗan adam, dan farashin ɗan adam a yanzu, ko yanzu aka haifa ma ɗa, abinda Allah ya baka, ya baka miliyan 400, miliyan 25, miliyan 425 shine farashin mutum, wato na diya kenan. To an ce za a ba mahaifin manzon Allah raƙuma 100, ya ce a'a, amal haramu falmamatu dunahu, amma da aikata haram gara in mutu. Wal hillu la fastabinahu, halal bata sauka ba a yanzu, ci gaba da bayaninsa. Wal hurru ya hami irbahu wa dinahu wa kaifa bil amri allazi tabghinahu. Da yana kare mutuncinsa da addininsa, to ya kike nema na a haka? Wannan raƙuma 100 da aka fanshi mahaifin manzon Allah, kissa ce doguwa kamar yadda muke maimaitawa. Khalifa Malam Ismail na Shoman Tijani yana yawan maimaita ta. Shi a Abdulmutallib ya zo tono rijiyar Zamzam ne bayan an cike, kuma Larabawa Qurayshawa suka ce tare da su za a yi, har dai rigima ta so ta afku, amma dai a ƙarshe dai an sallama masa ya haƙo. An masa gori a lokacin Harisu ne ɗansa ƙwaya ɗaya, har yi wa Allah alƙawarin idan Allah ya ba shi ‘'ya'ya 10 zai soke ɗaya dan Allah. To saboda haka aka ba shi Abdullahi. To Abdullahi ɗin shine aka yi ta tinja tinja har aka fanshe shi da raƙuma guda 100, shi sai dai Abdullah a ɗan Abdul Muttalib, shi sai dai Abdullahi ɗan Abdul Muttalib. Saboda haka an fanshe shi da raƙuma 100. To da lokacin da auren ya zo, Allah ya motsa zuciyarsa, sai yake gaya mafiyarsa ita Fadima a nemo masa ‘'ya ma'abociyar karamci da daraja da nasaba mai kima. Sai aka duba babu wata ‘ya a lokacin ‘yan Qurayshawa mai daraja sai da Amina bintu Wahab. Shi manzon Allah ɗan sai da Amina da sai da Abdullah, ‘yan aljannan nan tabbatattu a cikin aljanna kamar yadda muke ta maimaitawa. Saboda haka aka yi wannan aure a cikin watan Rajab, aka ɗau cikin manzon Allah a cikin watan Rajab, dare irin wannan na Alhamis aka ɗau cikin manzon Allah. Allah ya sa mala'ika ya yi hela a sama duk da faɗinta da ƙasa da duk gurarenta cewa ku saurara, hakika hasken nan wanda annabi mai shiryarwa yake ya tabbata a cikin mahaifiyarsa a wannan dare, wanda zai fito zuwa ga mutane mai bishara mai gargaɗi. Hakika sai da Amina ta ga abubuwa da yawa daga ɗaukan cikin ta zuwa haihuwar manzo Allah, kamar yadda Badd bin Sidi ne yake cewa wa ma ra'adhu min ajab Aminatu hina nasab sababatan summa qatarab bi sajdatil mubtahili kama tadalla zuhuru kama tara al-qasru laha wa halla al-khasru.
بالصنم المجدل وغابت البحار وجفت الأنهار من أجله والنار قد طفئت من خجلي. Irin waɗannan abubuwa sai da Amina ta gani da sallamar annabawa manzannin nan guda tara, wanda a duk wata tun daga watan farko har zuwa watan tara. A watan farko Annabi Adamu ya zo ya yi sallama ya bata bishara zuwa manzan Allah. A wata na biyu Annabi Shisu, a wata na uku Annabi Idrisu, a wata na huɗu Annabi Nuhu, a wata na biyar Annabi Hudu, a wata na shida Annabi Ibrahim, a wata na bakwai Annabi Ismail, a wata na takwas Annabi Musa, a wata na tara Annabi Isa alayhi salam. Duk sun zo da bisharori ga Sayyida Amina har dai lokacin da haihuwarta ta kusa, tana ɗaki ita kaɗai a gida, wadda ta ga garken tsuntsaye sun zo, bakunansu na zumar ruzu ne, fuka-fukansu na yakutu. Aka kawo mata abin sha fari ta sha, ta ga an shimfiɗa dibaji tsakanin sama da ƙasa, ta ga wasu mataye sun zo sun kewaye ta, har ma take tambaye su, su waɗannan mataye sun so su kama da wato ‘'ya'yan Bani Abdulmanaf, Larabawa ne kyawawa haka suke kama. Har take cewa ta ina kuka san da ni? Eh, ta ce ita ce Asiya matar Fir'aunan nan wadda Allah ya gina mata gida a aljanna. Ɗaya kuma nanan Maryam ce mahaifiyar Annabi Isa alaihi salam. Ragowar kuma matan huri iri ne. Ta ce ta ga wasu mutane da shiga kyakkyawar shiga, mala'iku ne, akwai suntula ƙananan 'yan kofuna a hannayensu. Saboda haka sai da Amina aka mata abin sha da ta sha, take sai ta ga tutoci guda uku ababen kafawa, kamar yadda Maulana Shehu Salamu da ya kawo cikin wannan littafi na Alfaid al-Ahmadi fil Maulid al-Muhammadi. Ɗaya tuta an kafa a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya aka kafa ta akan Ka'aba. Take sai na guda ta kama ta ta haifi Annabi alaihi salatu wassalam, miƙe akan diga-digai wanda mala'iku da mutane da halittar Allah duk suke girmamawa, shine Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Assalamu alayka ya man ahabbahu Allah wajtaba. Assalamu alayka ya man istafahu mawlahu li nafsihi fi sabiqil azali wa nabba. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal muqarrab al mabrur. Assalamu alayka wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mu'ayyid al mansur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sayyidul mazkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal waliyyul mashhur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mamduhul mashkur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal mubarakul mazur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal habibul farihul masrur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal wari'uz zahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal haqqu shahid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal sarirul majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal rakibus sajid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal nasikul abid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal shakirul hamid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khashi'ul khadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal khaiful mutawadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh ya ni'mal qanitul zakir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.